Duk da cewa dakarun Amurka na janyewa. Kalaman nasa dai na zuwa ne a daidai lokacin da Amurkar ta janye dukkan dakarunta da ke sansanin sojan sama na Adji Kossei da ke N'Djamena, babban birnin ƙasar Chadi. Amina Sahalu Dantata na da ƙarin bayani.
Gwamman sojojin Amurka na musamman da aka jibge a sansanin sojin sama a Chadi sun fice daga ƙasar. Hakan ya faru ne bayan gwamnatin sojan da ke can ta nuna damuwa kan zaman su. Sannan ta gayyaci sojojin Rasha sama da 100. A wata hira da BBC, shugaban rundunar sojojin Amurka a Afirka ya ce wannan janyewar ta wucin gadi ce. Janar Michael Langley ya kuma ce ana ci gaba da tattaunawa da sojoji a Nijar. Ministan sojin ƙasar Chadi Dago Yakuba ya ce wannan matakin ba yana nufin kawo ƙarshen ayyukan haɗin gwiwar soji da Amurka a tsakaninsu ba ne. Ya ce babu wanda ya ce Amurka su bar ƙasar Chadi, kuma janyewar ta wucin gadi ce. Sannan ta shafi sojojin da ke sansanin Adji Kosai ne kawai. A ranar 19 ga watan Afrilu ne Chadi ta bada umarnin a dakatar da ayyukan sojan Amurka a sansanin Adji Kosai bayan ta nemi jin ba'asin shari'a kan dalilin kasancewar hakan.
To wannan kenan ƙarshen rahotannin da muke ɗauke da su tare da wasu batutuwa dai a nan gaba da za ku ji mu da su, wanda a yanzu haka dai batu ake na sojojin Amurka sun janye dakarunsu daga ƙasar Chadi bayan da sojojin gwamnatin ƙasar Chadin suka nuna ƙin amincewarsu da zaman rundunar Amurkan a ƙasar Chadin, yayin da a Jamhuriyar Nijar a yanzu haka kuma ake kan tattaunawa da ci gaba don ganin an kawo ƙarshen rundunar sojojin Amurkan daga ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, kamar yadda ƙasar Chadin aka kawo ƙarshen su a cikin wannan rana da muke ciki. Ana ci gaba da tattaunawa dai akan batun, kamar yadda 'yan gwagwarmaya irin su Alhaji Musa Garba tare da Muhammad Ataka duk dai daga ƙasar Amurka suka dinga turo mana da saƙonni da batutuwa akan hatsarin zaman sojojin Amurka a Jamhuriyar Nijar, tare da kira ga Jamhuriyar Nijar ɗin, sojojinsu da ma ƙungiyar CNSP ƙarƙashin jagorancin Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani kan a yi duk mai yiwuwa wajen ganin an kawo ƙarshen sojojin rundunar Amurkan daga Jamhuriyar Nijar ɗin. To ala hayyi halin dai za mu jira mu tara mu gani, kamar yadda sojojin suka fice daga ƙasar Chadin, za mu jira mu ga yaushe ne za su fice daga Jamhuriyar Nijar ɗin. To mai sauraro, a yanzu haka dai muna ɗauke da wani sautin murya na wani ɗan gwagwarmaya mai kishin ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda shi ma a yau ɗin nan da ya yi kira na musamman tare da fatan alkhairi ga Jamhuriyar Nijar, Najeriya, Mali, Burkina Faso, tare da kira ga hukumomin Jamhuriyar Nijar, musamman ma Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani da Minista Ali Lamine Zeine, kan wasu mutane 'yan kishin Jamhuriyar Nijar da ya kamata a ce an nemo su domin a yi tafiyan nan da su, domin su ma suna son su ci gaba da fafatawa don ganin Jamhuriyar Nijar ta fita daga cikin halin da take ciki tun a baya. Wannan dai kira ne na musamman kamar yadda za ku ji daga bakin wannan bawan Allah. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Haka zalika, idan kana da wani batu, rahoto ko wani tsokaci, ka iya turo mana shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Fatan alkhairi tare da fatan Ilahu Jalla mai duka iya mana gamdakatar, ya zauna mana da ƙasashen mu lami lafiya. Sai a yi sauraro lafiya.
General Abdulrahman Tchiani, ina maka fatan alkhairi, alkhairin Allah ya kai maka. Ina maka fatan alkhairi, alkhairin Allah ya lulluɓe ka. Ali Lamine Zeine, ina maka fatan alkhairi, da sauran hukumominmu na Nijar. Ina muku fatan alkhairi tun daga soja, jandarma, gardi, duwan, folis. Ina muku fatan alkhairi. Sauran ma'aikata na Nijar na mulkin soja, ina muku fatan alkhairi insha Allah. Dan Allah dan Annabi, saƙona ina son ya je ga Abdulrahman Tchiani, ina son ya je ga Lamine Zeine. Ina musu fatan alkhairi saboda muna kyakkyawan zaton mutanen alkhairi ne, Allah ne ya kawo mana ku. Kuma mun yi imani da cewa ba za ku sa ƙasanmu a cikin ruɗuwa ba. Kuma mun yi imani, mun yarda da cewa Kun zo ku ceci ƙasarmu ce. Saboda haka a kullum safiya muna muku addu'a Allah ya kare ku dare da rana. Daga nan ɗan uwanku Ali Hassan daga Libya, ina muku fatan alkhairi. Ɗan Nijar cikakke gaba da baya, kakanni da iyaye. To abin da nake shawara, Abdulrahman Tchiani, ina su Sani Atiya na Maradi, ina su Idi Masta na Tawa, ina irin su Yakuba. Wa'annan mutane guda uku da na zano, tabbat Yakuba a lokacin juyin mulki ya yi gudu, amma ya yi gudu ne bisa kuskure saboda mutum ne na kirki. Alhaji Sani Atiya mutum ne na kirki. Don Allah a nemo masu hannu da su shuni. Abdulrahman Tchiani, irin manyan mutane masu aikata alkhairi, mutunan nan uku da na zano, wa'anda ko a mulkin tarayya idan ka tsaya ka bibi al'amuransu, mutane ne masu kawo gaskiya da ci gaban Nijar. Ba don an samu azzalumai ba a cikin tarayya wa'anda ba sa son ci gaban Nijar. A nemo su wa'annan, kowa ya sani sun yi gwagwarmaya tsawon shekaru, sun yi gwagwarmaya tsawon shekaru don neman ci gaban Nijar. Allah ne bai cika musu saboda ana mulkin zalunci, mulkin tarayya. To wa'annan mutane ya kamata, Abdulrahman Tchiani, a ba su dama, a nemo su, a zamna da su, a ba su dama. Wace iriyar gudunmawa ce za su kama Nijar? Ta kamfanoni ce, ta noman rani ce, ta kasuwanci ce, ta kiwo ce, ta wani irin tallafi ne? Tun da dama 'yan kasuwa ne. A aje maganar siyasa, maganar siyasa daban, maganar ci gaban ƙasa daban. Wa'annan mutane, Alhaji Sani Atiya na Maraɗi bai taɓa sani na ba, Yakuba bai taɓa sani na ba, Idi Masta bai taɓa sani na ba, amma na tabbata in dai duniya za ta hito ta faɗi ɗan Nijar, wanda ya san ɗan Nijar ya san mutanen nan mutanen kirki, saboda komi a bayyane suke yin shi. Yakuba wannan gurɓatacci ne, ya yi sun yi ba irin gwagwarmayar da bai yi ba ta kare 'yancin ƙasar Nijar, amma yadda suka yi abin da suka kawo cikin mulkin tarayya suka sa. Kuma saboda yana da gaskiya, mutum nawa ya gudu 'yan tarayya ko da aka ce an yi juyin mulki, saboda ba su da gaskiya, azzalumai ne, gudu suka ta yi. Amma shi ya yi gudu bisa dalili, amma da ya tsaya ya auna da mutuncin shi da komai, dawowa ya cikin ƙasa. Saboda haka Abdulrahman Tchiani, muna kiran ka babban murya, a diba lamarin wa'annan mutane, wa'annan mutanen da ni zana ma, da nake zana, duk wani ɗan ƙasa Nijar ya sani mutanen kirki ne, kuma wa'anda za su kawo gudunmuwa a cikin ƙasar Nijar yadda ba a tunani. Da akwai iri-irinsu a cikin ƙasar Cote d'Ivoire, 'yan Nijar ne adarawa. Akwai iri-irinsu a cikin ƙasashen Kamaru, 'yan Nijar ne adarawa. Akwai iri-irinsu a cikin ƙasashen Gabon, 'yan Nijar ne adara. Akwai iri-irinsu a cikin ƙasashen Saudi Arabia, 'yan Nijar ne adara. Akwai iri-irinsu a cikin Libya, akwai iri-irinsu a cikin Najeriya, kai a cikin ƙasashe da dama akwai 'yan Nijar masu son su kawo gudunmuwarsu domin ci gaban Nijar, amma tarayya ce ta hana dama. Saboda kake kwaso dukiyarka ka zo kai tsaye wa'annan mutanen su karyar da kai kai tsaye, saboda ba sa son duk wani talaka ya ji daɗi, ba sa son su ga wani ɗan Nijar ya ci gaba in ba su ba. To dan Allah dan Annabi, 'yan Nijar, idan muka gyara ƙasanmu, ƙasanmu ce ta gyaru. Idan muka ɓata ƙasanmu, mu muka ɓata ƙasanmu da kanmu, mu da mai kowa jin ciwo. Saboda haka 'yan Nijar, maza da mata, yara da ƙanana, birni da karkara, mu sa ido ga ƙasanmu, mu sa ido ga ƙasanmu, mu ba wannan sojoji gudunmuwa, mu ba hukuma gudunmuwa gaba da baya. Duk wani abu da muka gani na ƙas, akwai lambobi an ba da. A yi gaggawan kiran hukuma, a yi gaggawan kiran hukuma domin sanar da ƙasa abin da hukumar ƙasa abin da take ciki. Sannan kuma hukuma, dan Allah da Annabi, ya kamata duk hukuma, tsakanin wanda ya sa kaki ko jandarma ko folis ko gardi, al'umman Nijar ɗan uwanka ne. In wanka ba folis ba ne, ƙaninka polis ne. In wanka ba soja ba ne, ƙaninka soja ne. In wanka ba gardi ba ne, ƙaninka gardi ne. In wanka ba soja ba ne, ƙaninka soja ne. To uwa ɗaya uba muke. Kakka ga ka sa kaki a cikin ƙasa kai tunanin wai kai da ke da tini, wai wannan ɗan Nijar ba shine ɗan ƙasa ba. Mu cire ƙabilanci, mu so ƙasarmu, mu goya mu an ga shagabanni masu albarka da Allah Ubangiji ya kawo muna, mu goya ma malamanmu, mu goya ma sarakanmu, mu hito kanmu da ƙarƙata, mu goya ma shagabanninmu. Allah ka muna rahama da albarka a cikin ƙasarmu. Allah yana ta kawo muna rahama da albarka kuma ya ƙara muna, amma he mun haɗa kanmu, mun zama tsinciya maɗaurin ki ɗaya. Ya mu al'ummar Nijar, mutanen da aka san na alkhairi ne, a dibe su da idan rahama. Ali Lamine Zeine, Abdulrahman Tchiani da sauran hukumomin Najeriya, duk mutanen da aka san na alkhairi ne, a dibe shi da idan rahama, a yi kira da babban murya wace iya gudunmuwa za su kawo ma ƙasa. Saboda kokowa ta ci gaban ƙasa, ta neman incin ƙasa, ta neman alkhairi a ƙasa, ta neman albarka a ƙasa, ba hukuma kawai ake bari. Saboda hukuma ba ta mulki he da 'yan ƙasa. Mulki bai yiwuwa he da 'yan ƙasa. Ku 'yan ƙasa mu yi ma shagabanninmu biyayya, su kuma su yi mana adalci akan ƙasarmu, saboda mun yarda da ku. Shekara 100 da ta wuce da wani abu, ba mu taɓa tunanin mutum ba a yi mu ba, ana ba mu labari, ba taɓa tunanin a wanga lokaci Allah zai kawo mana Abdulrahman Tchiani ba. Mu taɓa ga tunanin Allah tun wuciya Tanja Allah zai kawo mana Lamine Zeine ba, saboda a tunanin mu Niger kawai ta hi ƙarfin mu. Eh dai kawai mu gaya ma Allah ranar gobe kiyama Allah saka mana. Amma Allah da yake ba zalimin kowa ba ne, daga cikin ku, daga cikin azzaliman, Allah Ubangiji ya hiddo mutumin kirki ya ɗora shi, domin yana nan lokaci ne bai yi ba Abdulrahman Tchiani, amma da lokaci ya Allah hiddo shi, ya hiddo Lamine Zeine, lokaci ya yi. Kowa san da tafiyar Tanja a tunanin ɗan Nijar da ya talaka wanda yake ƙauye da wanda ke birni bai tunanin kai zai kuma jin daɗin ƙasar shi Nijar. Kai baka san akwai ciwo ba, sai ka hito ƙasashen duniya ka yi yawo, ka ga yadda 'yan Nijar ke wulaƙanta. Dan Allah, dan Annabi, muna roƙon shagabanninmu da masu hannu da shuni a yi kira ga babban murya, irin su Alhaji Sani Atiya, irin su Yakubiya, irin su Idi Masta. Wallahi akwai ire-iren su a Nijar suna nan ɓoyi, suna tsoron su sa dukiyar su ce. A yadda mulkin tarayya ta yi gargaɗin hallaka mutane, dukiyar su ta hallaka. To a kawo tsari na sauƙi na kamfanoni na komai. 'Yan Nijar mu yi tsaye, mu dama ba ragaye ne ba, mu ne ke ta gina ƙasashen duniya. Mu yi tsaye mu gina ƙasarmu, mu ciyar da kanmu da kanmu. Ba irin ciyarwa ba ta mulkin tarayya, ɗan Nijar ya ci da ɗan Nijar akan ƙarya. Ɗan Nijar ya ci da ɗan Nijar amma akan ƙarya suka faɗi wannan zance. A'a, irin ciyarwa ta ɗan Nijar ya taimaki ɗan Nijar akan gaskiya, irin na mulkin gaskiya na sojoji, mulkin Abdulrahman Tchiani. Allah za zamaninka, Allah ji kan mahaifarka. Wannan latizo, wannan latizo, uwayen kirki sun haife ka. Allah ya ma albarka. Muna maka fatan alkhairi Abdulrahman Tchiani, muna muku fatan alkhairi sojojin Nijar. Ya Allah Ubangiji ya daga ƙasar mu Nijar, alkhairin Allah kai masu. Allah Ubangiji ya kawo ma ƙasar mu Najeriya zama lafiya ita ma da kwanciyar hankali, domin mutanen arewacin Najeriya mutanen mu ne. In baka da ya a Najeriya kana da ƙauna da aure, in baka ƙauna a Najeriya kana da dangi da ƴan uwa ko wan ƙane ko ƙanin ƙane a cikin Najeriya da zama. Saboda haka arewacin Najeriya duk abin da zai faru mu mun san ƴan uwanmu ne, saboda cakuɗayyar juna ta same mu, yare ɗaya, harshe ɗaya, kasuwa ɗaya. Allah Ubangiji ya kawo mu su ma arewacin Najeriya rahama da sassaci. Allah Ubangiji ya hidda musu maƙiyansu daga cikin ƙasarsu, mu zamana lafiya, mu zama tsinciya maɗaurin ki ɗaya din darajar nabi'in rahama. Ya Allah Ubangiji ya ɗaga ƙasashenmu na musulmi. Aza wasalam, ina 'yan Nijar fatan alkhairi da arewacin Najeriya.